Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanun labaran.
Wasu na'urori da suka fashe a ƙasar Labanin sun yi sanadin kashe aƙalla mutum tara tare da jikkata wasu fiye da 2,800. Mayaka masu ikirarin jihadi sun kai hari a sansanin horar da sojoji da ke babban birnin ƙasar Mali. Masu bincike a Amurka na binciken shafukan sada zumunta na mutumin da ake zargi da yunkurin kashe tsohon shugaban ƙasa Donald Trump domin gano dalili.
To, kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa wani kwale-kwale ya sake kifewa da mutane a jihar Zamfara, cikinsu har da yara. Ko menene ke haifar da yawan kifewar kwale-kwale a jihar ta Zamfara?
Na farko, shi wanga uzurin da aka mutane na kowa a dokai a tai da shi da wurwuri. Na biyu, akwai lokacin da ruwa za su yi yawa. Ne maimakon mutane su bari har an kai ruwan sun rage, sai su gwada cewa a'a, ba a samun matsala, kowa a shiga.
Sannan za a ji dalilin da ya matsa ma jam'iyyar adawa ta NDC a Ghana ta yi wata zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar gabanin babban zaɓen ƙasar da yake daɗa karatowa.
Ya ce bukatunmu mai sauƙi ne, muna son EC ta tabbatar da gudanar da zaɓe cikin walwala, aminci, ba tare da magudi ba, sannan kuma a samu ingantacciyar rijistar masu zaɓe shine jigon manufarmu.
To, yau ma kamar kullum Murtala Faruk Sanyin na yana tafa da wani sabon shirin Baki Mai Yanka Wuya. Amma za mu fara ne da shan labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Ministan lafiya na ƙasar Labanin ya ce aƙalla mutum tara ne suka mutu, sannan wasu fiye da 2,800 suka jikata a lokacin da wasu na'urori da mambobin ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su suka fashe a ranar Talata a wani samame da ake zargin Isra'ila da kaiwa. Motocin ɗaukan marasa lafiya sun yi ta tsere a kan titina, sannan ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasar Labanin ta yi kira ga likitoci da ma'aikatan jinya da su zo asibiti da kuma fararen hula don su bayar da gudunmuwar jini. Jami'an ƙasar Labanin sun ce an samu mace-mace da kuma adadi mai yawa na mutanen da suka jikkata sakamakon na'urorin da suka fashe, inda suka yi kira ga jama'a da kada su yi amfani da na'urorin da suke hannunsu. Kafofin yada labaran ƙasar Iran sun rawaito cewa jakadan ƙasar a Labanin Mujtafa Amani na cikin waɗanda suka jikkata sakamakon fashewar na'ura. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Labanin ta fitar da wata sanarwa a ranar Talata inda ta ɗora alhakin fashewar kan Isra'ila, wadda bata ce komai ba hukumance. Mayaka masu ikirarin jihadi sun kai hari a sansanin horar da sojoji da ke babban birnin ƙasar Mali. Jami'ai sun ce hakan ya haifar da ƙazamin faɗan bindiga da kuma rufe filin jirgin sama da ke kusa na wucin gadi kafin sojoji su samu nasarar fatattakan maharan. Kawo yanzu dai ba a bayar da cikakken bayani kan asarar rayuka ba. Mayakan sun yi ƙoƙarin kutsa cikin makarantar Jandarma Faladi da ke birnin Bamako, lamarin da ya sa sojojin gwamnati ɗaukar mataki nan take. Babban hafsan sojin ƙasar Umar Diyara ya ce sojoji sun yi nasarar kashe maharan, amma bai bayar da cikakken bayani ba. Wani jami'in tsaro ya shaida a kamfanin dillancin labarai na AP cewa harin ya haddasa asarar rayuka da kuma asarar dukiya, kuma an kama akalla mutum 15 da ake zargi suna da hannu a harin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu bincike a Amurka suna ta gudanar da bincike a shafukan sada zumunta da sauran rubuce-rubuce da wanda ake zargi a ranar Lahadin da ta wuce da yunkurin kashe shugaban a tsohon shugaban ƙasa Amurka Donald Trump a ƙoƙarinsu na fahimtar dalili da kuma ko akwai wani da hannu a ciki. Jami'an tsaro a jihar Florida sun kama Ryan Wesley Routh mai shekara 58 da haihuwa bayan da suka tsayar da wata babbar hanya a ranar Lahadi, kimanin sa'a guda ko fiye da haka bayan tserewa daga filin wasan ƙwallon lambu na golf na ƙasa da ƙasa na tsohon shugaban ƙasa Trump a West Palm Beach da ke Florida.
Nan ba da jimawa ba Muhammad Hafiz zai karanto sauran labaran. Yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara na ƙasar ke cewa an sake samun kifewar wani kwale-kwale a jihar. Hatsarin ya faru ne a ranar Talata a garin Bukuyum, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilin mu Abdulrazak Bello ya aiko mana.
An sake samun wata matsalar kifewar jirgin ruwa a jihar Zamfara, Inda wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji sama da 40 ya kife a cikin wani gulbi da ke garin Bukkuyum na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum a wata mashaya da ake kira mashayar Garba Rogo. Wannan lamari dai ya biyo bayan kifewar wasu kwale-kwale guda biyu da aka samu a ƙaramar hukumar mulkin Gumi, inda kawo yanzu ake neman mutane 35 daga cikin hatsarin, baya ga wani hatsarin makamancin shi da ya faru a ƙauyen Nasarawa Kefi da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin ta Gumi, shi ma duka a ranar ta Asabar ta gabata, ɗauke da fasinjoji 30, yayin da mutane biyu suka rasa rayukansu, aka samu nasarar ceto sauran mutanen da ke cikin jirgin. Kwatsam bayan kwanaki 3 zuwa 4 da faruwar wancan lamarin, sai gashi an sake samun makamancin wannan kifewar jirgin ruwa a garin na Bukkuyum. Cewar wani mazaunin yankin, Malam Aliyu Umar, ya kife ne da misalin ƙarfe 10:30 na safiya, inda aka samu hasarar rayukan yara huɗu, inda aka samu nasarar tsinto gawarwaki biyu daga cikinsu, yayin da kawo yanzu ana ci gaba da neman sauran gawarwakin guda biyu, yayin da wasu mutane 12 ke kwance rai kwakwai mutu kwakwai a babbar asibitin ta garin Bukkuyum, in banda wata yarinya mai suna Hafsa Shehu, wadda ta bayyana yadda lamarin ya faru da ita.
Da farko dai da mun ka shiga cikin jirgin, sai da mun ka kaiwa tsakiya, sai ana ta cewa a yi a hankali, a yi a hankali, sai su yara sun ka kiya a hankali. Shikenan ruwa na kama zubuwa cikin jirgin. Daga nan sai jirgin ya yi ƙasa, mun kowa kihe, mun ka kafa shan ruwa.
Kina ganin kamar suna mugun wasa ne cikin jirgin yaran?
Wallahi to ni dai ban sani ba, ina tasowa ni shan ruwa ɗaya biyu, daga nan ban ma san inda nake ba.
Yanzu wani hali ake kike ciki yanzu?
Yanzu dai ga mana an kawo asibiti ga an samu mutum 12.
Wani hali suka ciki?
To ga su nan dai sai a hankali.
Wani daga cikin waɗanda suka tsira da ransu daga cikin hatsarin, Buhari Usman, wanda aka fi sani da suna Buhari Messi, ya ba da labarin irin yadda ya shiga mummunan yanayi lokacin da jirgin ruwa ya kife da su, inda ya tabbatar da cewa kimanin fasinjoji sama da 50 ne, akasarin su yara ƙanana, wanda ke kai da su ta zuwa gonakinsu ke cikin kwale-kwalen a lokacin da ya kife.
To abun ya faru na da ya mazancewa rashin jiragunan duk ba na ƙwarai ba ne. Don still ko da mun ka tashi jirgin na duk suna ɗiban ruwa, sai ai ana yi a rai.
Amma an ce kun shiga jirgin ne kun yawa, kun cika jiragen.
Eh, zan ce kamar anya don amma in na ƙwarai ne ba a iya gane cewa kamar ai mutanen da an ka ɗauka da na ƙwarai ne, da akwai waɗannan bincikan na ƙwarai ne zai ɗauke su daidai, amma duk duka jiragun duk manna manna ne ake yi, ba jiragun ƙwarai, sai dai rashin uwa ne kawai ya sa.
Honorable Nasiru Muhammad Deji shine kantoman karamar hukumar mulkin Bukkuyum, wanda ya ba da tabbacin faruwar kifewar jirgin ruwan a cikin gulbin na Zamfara da ake kira Riba Zamfara a Turanci.
Allah ya kawo wani itila'i yau na bari da jirgi ya yi da kusan mutum 40 daga ciki. To kuma an samu hasarar rayuwa guda biyu dai waɗanda, sannan akwai waɗanda jikkata suna nan asibiti har yanzu, sannan akwai waɗanda kuma sun ji dama an sallame su, sannan akwai waɗanda dai ba a gani ba kuma har yanzu muna da labarin da ko da mun kai sallar la'asar akwai waɗanda ba a samu gani ba.
Wani ko kun samu dalilin da kasa ana yawan samun wannan matsala ta kifewar jirgi?
Na farko shi wanga uzurin da aka mutane na kowa a ɗaukai a tai da shi da wurwuri. Na biyu, akwai lokacin da ruwa za su yi yawa. Ne maimakon mutane su bari har an kai ruwan sun rage sai su gwada cewa a'a, ba a samu matsala, kowa a shiga. To in ruwan na yawa wannan yawa ƙwarai, to daga ƙarshe sai a samu yankin kaiwa.
Haka ma hakan Toman, bayan da ya mika saƙon ta'aziyar shi a madadin gwamnatin jihar Zamfara, ya yi kira ga al'ummar yankin da su ci gaba da kiyaye ƙa'idodin da ake gindaya musu na sufurin mutane a cikin jirgin ruwa, wanda ba da tabbacin cewa a hukumance za su ɗauki matakai na tsara yadda za a riƙa gudanar da jigilar al'ummomi a cikin jirgin ruwa a yankin. Wannan dai shine ibtila'i karo na uku na kifewar kwale-kwale a yankin na Zamfara ta Yamma a cikin mako ɗaya, lamarin da ya haifar da fargaba game da lafiyar safarar masu jigila a cikin ruwa, wanda hakan ke zuwa a daidai lokacin da jihar ta Zamfara ke fama da matsanancin kalubalen tsaro saboda ayyukan 'yan ta'adda a cikin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrazzaq Bello Kaura, Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
A gaida Abdulrazak Bello da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
A bayanan da ta fitar, hukumar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya NBS ta ce farashin kayayyaki a ƙasar na ci gaba da sauka cikin watan Agusta. Sai dai hukumar ta NBS ta ce akwai wasu jihohin arewacin Najeriya da farashin kayayyakin ya ɗara sosai idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Wakiliyar Rukayya Basha ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna waɗannan jihohi a cikin wannan rahoton da ta aiko mana.
Sunana Idris M. Idris Damaturu daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. A daidai lokacin da ake ci gaba da kaman dawo da wasu kayan masarufi din na gona irin su gero, da a halin yanzu a iya cewa da wake dan 40, kaman a iya cewa lokacin su yayi na dawowa gida, amma ba su sauya komai daga farashin da aka san yadda ake siyan tsoho a baya ba. Wasu ma ƙara tsada suka yi fiye da yadda ake sayar da tsoho din.
Sunana Sani Musa Gamaliya, mazaunin Investment Quarters da ke nan cikin garin Gombe a jihar Gombe da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya. To MBS na cewa an samu ragowar farashi na kayan masarufi a Najeriya, kusan zan iya cewa eh, amma a kafafen wato sadarwa na intanet ko a takarda, domin a zahiri abin da ke a ƙasa ba haka yake ba.
Nasir Mato shine shugaban 'yan kasuwa a jihar Yobe, kuma ya shaidawa Muryar Amurka matsayin farashin kayayyakin masarufi a jihar.
Wannan gaskiya ne, nan yanzu haka ana sai da gero sabo ₦53,000, tsoho ana sai da shi ₦58,000. Wannan yana muke cewar wannan abu ne wanda manoma suka noma a gona. Amma kika dawo maganar kayan da ake sai da su kamar su taliya, su shinkafa, su fulawa, su magi da sauransu, ba wani abu wanda yanzu farashin sa da yana nan a yadda yake, sai ma karuwa da yake yi.
A hirarsa da Muryar Amurka, Aliyu Jibo, masani kuma malami a tsangayar koyar da ilimin tattalin arziki da ke makarantar koyar da malamai da ke jihar Jigawa, ya bayyana cewa rangwamen hauhawar farashi da aka samu a ƙasar na wucin gadi ne.
A al'ada ta tattalin arziki, duk lokacin da aka ce kaya sun yawaita a kasuwa, to za a samu farashinsu yana saukowa. To amma abin tsoron shine a mafi yawanci waɗanda suke zuwa suke siyan kayan suna siya ne su ɓoye. Babu tsarin da gwamnati ta yi wanda za a tabbatar mutane ba su yi amfani da wannan yanayin don a gaba su cutar da al'umma ba. Saboda haka wannan ba zai zama yana da tasiri a tattalin arziki ba, abu ne na ɗan ƙanƙanin lokaci.
'Yan Najeriya dai na fatan ganin sauƙin lamura da zai rage musu zafin matsin tattalin arziki a ƙasar. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha da wannan rahoton, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ta yanzu kuma sai batun siyasar ƙasar Ghana. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar NDC ta gudanar da gagarumar zanga-zangar lumana a duk faɗin ƙasar don bayyana damuwarta akan kurakuran da suka gani a rajistar masu zaɓe na 2024. Jam'iyyar NDC na zargin hukumar zaɓe da ƙin ba da damar gudanar da bincike don tantance masu kaɗa ƙuri'a gabanin zaɓen watan Disamba, bayan da ta yi zargin cewa an sauya wa masu kaɗa ƙuri'a rumfunan zaɓe ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin da a da ta ayyana da yunkurin yin magudi a zaɓen 7 ga watan Disamba na 2024. Idris Abdallah, gare ka.
So we ask not for any big favor. We are demanding our right to free and fair elections.
Shugaban jam'iyyar adawa ta NDC Johnson Asiedu Nketiah kenan yake jawabi ga magoya bayan jam'iyyar a shataletalen Kwame Nkrumah da ke birnin Accra kafin su fara tattakin. Ya ce bukatunmu mai sauƙi ne, muna son EC ta tabbatar da gudanar da zaɓe cikin walwala, aminci ba tare da magudi ba, sannan kuma a samu ingantacciyar rijistar masu zaɓe shine jigon manufarmu. Asiedu Nketia ya bayyana muhimmancin zanga-zangar da suke gudanarwa a duk yankuna 16 na ƙasar, tare da kira ga magoya baya da su jajirce wajen ganin an tabbatar da gaskiya a zaɓen.
And every democracy at one point in time must be tested.
Kowace dimokuraɗiyya a wani lokaci tana fuskantar barazana. Dimokuraɗiyyar Ghana tana cikin babbar barazana a yanzu, kuma muna so mu yi nasara. Ya ce ba mu son komai sai zaɓe na gaskiya wanda zai tabbatar mana da 'yancin zaɓen shugabanninmu ba tare da 'yancin zaɓen wanda muke so ba. Dimokuraɗiyya tana kan hanyar shuɗewa. Gabanin nan rundunar 'yan sandan Ghana ta sake jaddada aniyarta na tabbatar da gudanar da zanga-zangar cikin lumana da nasara, kamar yadda daraktar hulɗa da jama'a ta hukumar 'yan sandan Ghana ACP Grace Ansah Akrofi ta yi jawabi ga manema labarai.
In all our 16 regional capitals, our commanders Have taken charge.
A dukkan manyan biranenmu 16, kwamandojinmu sun ɗauki aniyar jagoranci, sun shirya tsaf don ganin an kammala wannan zanga-zangar cikin nasara. Mu je mu sake nuna wa duniya cewa 'yan sandan Ghana muna nan a shirye muke, kuma za mu tabbatar da tsaro. Masu zanga-zangar sun yi tattaki suka bi wasu manyan titunan birnin Accra zuwa Majalisar Dokokin Ghana, inda suka mika korafinsu a hukumance. Shugaban masu rinjaye Alexander Afenyo-Markin, wanda ya karɓi takardar korafin a madadin kakakin majalisa, ya tabbatar wa NDC cewa majalisar za ta duba bukatunsu kuma za a magance matsaloli ta hanyar tattaunawa. A hukumar zaɓe kuma, mataimakin kwamishinan tsare-tsare Samuel Tete shine ya karɓi takardun korafin a madadin shugabar hukumar zaɓe Jean Mensa. Wasu magoya bayan jam'iyyar NDC da suka halarci zanga-zangar sun yi tsokaci.
Demonstration ga da muka zo, mun zo don sakiya ne. Muna son an aka vote, in dai party mu ya win, a ba mu gaskiya, kar a sake ɗauki a ba opponent mu.
Waɗansu su je sun duba wujin voting su, an sake wujin voting kowa.
Mun sata yasa suka yi shi haka nan.
Ido ya ja muka zo.
3 days ma ne da mu yi nan.
Mu yi nan ga.
Sai dai hukumar zaɓe ta dage akan cewa ta yi gyaran da ya dace a rajistar masu zaɓen, kamar yadda mataimakin shugaban hukumar Dr. Bossman Asare ya ce a wata hira da ya yi da kafar labarai ta Joy News kan zanga-zangar.
We at the Electoral Commission think that the NDC leadership who have taken to the route of demonstration.
Ya ce mu a hukumar zaɓe muna ganin cewa shugabannin NDC da suka bi hanyar gudanar da zanga-zangar suna wuce gona da iri, suna faɗar ababen da babu su a rajistar. Hukumar ta bayyana ƙarara a fili ga NDC, ta fito fili ga mutanen Ghana da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa cewa rajistar tana da inganci. Don haka hukumar zaɓe na cewa mun yi duk gyare-gyaren da suka dace, duk mun shirya yin zaɓe cikin kwanciyar hankali, muna sha'awar a yi sahihin zaɓe. Ita kuma jam'iyyar NDC a nata ɓangaren ta yi zargin cewa ta gano an sauya mutane kimanin 244,000 rumfunan zaɓe a cikin rajistar, wanda hakan ya sa bata amince da hukumar zaɓe ba.